Akwai kissa guda ɗaya a nan. Wata rana Annabi alaihi salatu wasalam an dawo daga yaƙi. Ana tsananin rana wajen 12 rana zuwa ƙarfe 1. Sai sahabbai suka ga akwai buƙatar a huta, an yi doguwar tafiya. Sai aka fara neman ina guri yake mai inuwa da za a zauna. Ku duba sahabbai saboda ƙaunar da suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai suka bazu suna neman ina wata 'yar inuwa take ko ƙaƙa su ware wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ya je ya zauna. Sai suka samu wani bishiya ta ɗan yi inuwa haka. Kun san a tsakar rana ba a samun inuwa sosai saboda ranar tana tsakiya, inuwar ba ta fitowa saboda bata karkata ba, balle inuwar ta yi dama ko ta yi hagu. Sai suka samu yar inuwa, sai suka ce Annabi alaihi salatu wasalam, to kai zauna a nan inuwar ka huta. Annabi alaihi salatu wasalam sai ya kwance takobinsa ya ajiye, sai ya jingina a jikin bishiyar nan, sai gyangyaɗi ya ɗauke shi. To da yake sahabbai sun barbazu, kowa yana neman inuwa, sai zama shi kaɗai ne a gurin. Sai ga wani shirgegen ƙato kuma kafiri, wanda su aka je aka yaƙa aka dawo. Sai ya zo ya ga Annabi shi kaɗai kuma yana bacci, kuma ga takobin Annabi a kusa da Annabin. Sai sunkuya ya ɗauki takobin Annabi alaihi salatu wasalam ya zare ta, sai ya taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi ya farka. Sai ya ce masa, wa zai hana in kashe ka? Ka duba wata magana. Ma'ana sahabbai yana ga kamar sahabbai ne suke kare Annabi sallallahu alaihi wasallama, tunda ba sahabbai yau daga shi sai shi, to ya samu dama. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kalle cikin nutsuwa kamar suna magana da abokinsa, sai ya ce Allah. Kalman Allah da ta fito daga bakin Annabi sai ta daki zuciyarsa. Malam kawai sai ya faɗi, kawai takobin ta faɗi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya miƙe, sai ya ɗau takobinsa, sai ya zama yanzu shine a ƙasa, Annabi ya riƙe takobi ya tsaya a kansa. Sai ce kai kuma yanzu wa zai hana kai kuma kashe ka? Abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so ya ce shi ba ya ce Allah, kaga ya musulunta kenan. Sai ya ce kun khaira akiz, ka zama fiyayyen mai riko. Ai an ce min ba haka halinka yake ba. Wato labari ya je masa cewa in kawa Annabi sallallahu alaihi wasallam sharri, shi yana saka ma ne da alheri. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ka musulunta. Sai ce a ni ba zan musulunta ba, amma na maka alkawari ba zan yaƙe ka ba, ba zan shiga cikin masu yaƙi da kai ba har abada. Sai Annabi ce to tashi ka tafi. Sai ya koma garin su ya ce ya ku jama'a, duk mai son addinin gaskiya ya je ya shiga musulunci. Kun ji kuma. Duk mai son addinin gaskiya ya je ya musulunta. Ni na ga abin da na gani, ni na masa barazana zan kashe shi, da Allah ya bashi iko a kaina, shi kuma ya ce min, ya min afuwa, ya yafe min, ya ƙyale ni. Shi yasa na ga ba addinin da ya kamata a shiga irinsa. Wasu malaman sun ce a ƙarshe shi ma ya musulunta. To kun ga wannan shine kyakkyawan misali, in kawa wanda ba musulmi ba alheri ta hanyar bashi abinci ko sutura ko magani, ko ka je ka duba shi bai da lafiya, ko ka je kai masa ta'aziyar rasuwan babarsa ko matarsa ko ƴarsa, ka je kai masa sori, ko ya samu promotion a gurin aiki, ka je ka taya shi murna, ko ya yi rashin lafiya, ka je ka duba shi, tasirin dubiyan ma in Allah ya sa albarka a ciki sai ya musulunta. Wannan duk akwai misalai a cikin sira Annabi alaihi salatu wassalam. Saboda haka wannan babu laifi ka bashi sutura da irin waɗannan.